Ni masoyin manzon Allah ne. Wallahi ina son manzon Allah, wallahi ina son manzon Allah. Saboda don haka ba abin da za ka gaya min.
Tijjani Abdullahi Asase kenan, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda aka fi sani da Kanabaro, a lokacin da yake mayar da kura a kan maganganun da ake yi a kan janibin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jarumi Tijjani Abdullahi Asase ya bayyana ra'ayinsa game da yadda wannan magana take ta yaɗa gari. Tijjani Abdullahi Asase ya tabbatarwa da duniya aƙidar da yake kai, sannan kuma ya roƙi al'umma da su ƙara ƙaimi wajen soyayyar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma duk abin da zai zama ba shi da amfani a addinin Musulunci, ya kamata musulmai su guji wannan abu.
Kuma ina ƙoƙarin kiyayewa, ina son je wa Allah lafiya. Kuma ina son zauna lafiya da kowa. Amma wani abu da yake faruwa, soyayya ta rufe mana idanu. Idan ya zamanto mutum aƙidar ku ta addini ba ɗaya ba, kuma aƙidar ku ta siyasa ba ɗaya ba, sannan aƙidar ku ta soyayya ta wani ko wasu ko wani abu da ake bi don duniya ba ɗaya ba, sai mutum ya zamanto ko me ka yi sai ya yi challenge ɗinka, ko sai ya zage ka, ko sai ya gaya maka wata magana mara daɗi don ranka ya ɓaci. To haƙiƙanin gaskiya, a bidiyon da na yi jiya akan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, babu abin da za ka gaya min raina ya ɓaci. Wallahi, wallahi ni masoyin Manzon Allah ne. Wallahi ina son Manzon Allah, wallahi ina son Manzon Allah. Saboda don haka ba abin da za ka gaya min, ba abin da za ka gaya min ya dame ni ko ya ɓata min rai. Amma abin da nake kira ga 'yan uwa, ka tuna cewa aƙidar bambanci na aƙidar addini da ta sa muka samu matsala ni da kai, ko kake ganin ta kai a matsayin matsala, ka tuna kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta haɗa ni da kai. Kaga ta fi duk wata abu. Kuma shi musulmi ai ɗan uwan musulmi. Duk wata aƙida ka ajiye ta guri guda idan ana magana ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ba na magana kan harkar ilimi, saboda na yarda cewa ni ban da shi. Ina tsayawa a iya level ɗina da iya inda Allah ya ajiye ni. Kuma ni aƙidata, ni Batijjani ne. Hailala, salatin Annabi, istighfari, wannan shine aƙidata ni. Amma hakan bai hana ni sauraron malamin Izala ba, ko kuma su faɗi magana in bi, ko su faɗi magana in ji, ko kuma in so magana da suke yi. Saboda akwai wani malami kwanan nan da ya yi interview da wani wata gidan talabijin ne ko jarida. Wallahi wata kalma ya faɗa, ya ce, "Darakta, wallahi ina son Manzon Allah." Wallahi sai na zubar da hawaye. Saboda yadda ya faɗi abu, a raina na ji abu. Sannan akwai tarihin da ya bayar da kansa yake faɗa cewa, a tarihin yake cewa sun fito da shi da iyalinsa za su dawo gida Najeriya. Yadda i roƙi Ubangiji, yadda i roƙi Ubangiji, Allah i ba shi ikon dawowa gida Najeriya. Wallahi wannan abin sai da ya ƙara sa ni tsoron Allah. Sai da isa ni na ji na shiga wata jazaba, ka gane, ta san Ubangijin da ya halicce ni. To don haka kaga ashe idan duk abin da malami ya zo da shi na gaskiya, in dai na gaskiya ne wannan, zan ji shi. Amma kuma ba zan yi challenge ɗin shi akan abin da ban sani ba. Amma ni akan soyayyar Manzon Allah, ka ce min mahaukaci, ka ce min wawa, ka ce min hassada, ka ce duk abin da za ka faɗa, ka faɗa daidai ne. Akwai wani abokina a cikinmu ya haifi ɗa ya saka masa Muhammadu. Da na zo na sami yaro na namiji, shi kaɗai ne ɗana. Na zauna ina ta lissafin yadda zan saka masa suna. Ga sunan da zuciyata take so, amma sai na tuna waye ni, sai in dinga kallon cewar ina da zafi. Ba na son in mai tsawa, ba na son in hantare shi, ba na son in zage shi, ba na son in masa faɗa, ba na son in gaya masa wata magana mara daɗi. Sai na kasa sa suna. Sai na kasa saboda yadda nake kallon ma'aiki. Akwai wani mutum, babban mutum ne, babban sha'iri ne. Wallahi tallahi daga wani gurin ya taso ya zo gidanmu ya sallama lokacin marigayi Ibro, saboda mun yi wani fim Ƙarangiya da shi. Ya zo ya ce, "Na zo ne in maka gaisuwa akan marigayi Ibro, saboda marigayi Ibro masoyin Manzon Allah ne." Ya ce a cikin Fina-finansa, duk lokacin da zai magana sai ya ce mu arzikin Manzon Allah muke ci. To ka je ka kalla, ba a son Manzon Allah mutum ya taɓe. Ba a son mutum Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum a ce bai yi arziki ba. Yau ka kalla Ɗan Madara, haka ake kallonsa, amma sai da ije har gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ije har Madina, sai da itaka saboda san da ike wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai yaron nan da yake waƙoƙin wasan Hausa yake mami, da ya koma waƙoƙin yabon Manzon Allah saboda san Manzon Allah, sai da ije har gaban Manzon Allah, har kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ije. Ka duba ka ga yadda soyayyar Manzon Allah take wa mutane rana. Ka zo ka duba ka ga Ibrahim Sharukhan, MC na Manzon Allah, ka ce ka kalle shi, duk shekara sai ya tafi Rauda, duk shekara. Wallahi tallahi, idan kana son, ba a san Manzon Allah da wasa, ba a san ma'aiki da wasa, ba a san sa da wasa. Yau shin yaushe dan uwa dan an yi magana akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tafi ka zagi mutum, ka faɗi magana? Shin kai wani irin so kake masa? Wani irin kai, wani irin ƙauna kake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To ni a tunanina, a lissafi na, na kai ne idan na yi magana akan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zage ni ko ka gaya min magana mara daɗi, to kai tunaninka ne haka. Amma ni Tijjani, ni Tijjani, na faɗa maka aƙida ta, ni ba Tijjani ne, amma billahi allazi la ilaha illa huwa ina son Manzon Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka tambayi duk wanda yake kusa da ni, ka tambayi duk wanda yake unguwarmu, ka tambayi duk wani mutum da nake rayuwa da shi na san shi, ya sani akan janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ina son manzon Allah, kuma ba na rigima da kowane malami, kuma ba na zagin kowane malami. Saboda me? Saboda idan kana magana ta karatu, in za ka fito nan gidan ka gaya mutane, ka koma makaranta ka zauna ka yi karatu. To duk mutumin da ba shi da ilimin da zai iya zama yi karatu, kai da wani ku yi muƙabala, ya faɗa ka faɗa, to me kawo ka musu? Amma akan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai an faɗi magana, wallahi ko jahili ne ko daƙiƙi ne, saboda ina son sa, kuma duk sanda nan masa ban kai sa sahabbansa ba. Idan ya fitar da kaki ya tofa, tarewa suke yi. Idan jininsa ɗauka suke su sha. Duk abin da ka sani haka suke. To wace irin soyayya za ka yi masa? Kai yanzu wace irin soyayya za ka yi masa? Da Allah da Annabi, ka yi haƙuri, ka je ka zage ni. Yanzu ma ga wani nasa, ka gaya min, ka zage ni, in dai akan Annabi ne,